Annabi ya ce ƙiyamun laili al'adar salihai ne, salihi baya wasa da ƙiyamun laili. Jama'a, kun ga ƙiyamun laili, moro-moron rayuwar duniya da lahira mafi yawa an sa shi a cikin ƙiyamun laili. Annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum, al'adar salihai ne kafin ku. Wa huwa qurbatun ila rabbikum. Annabi ya ce kuma kusanci ne zuwa ga Ubangijinku. Ƙiyamun laili yana daga cikin ibadar da yanzu yanzu zaka samu kusanci a wajen Allah.
Da tsayuwarka gaban Allah kana munajati da shi wata daraja ce babba. Allah ya baka damar ka tsaya gabansa kana ganawa da shi, babban matsayi ne. Ce wanda ko yake saban Allah bai cancanci wannan matsayin ba, shi yasa Allah ba zai tashi.
Kana son ka samu matsayi a wajen Ubangiji ta'ala, ka kama qiyamul layli, ka kama qiyamul layli.
Idan har ka ma kanka tarbiyya, ka nemi taimakon Allah akan sallan dare, to insha Allahu al'amarin bin Allah kullum gaba gaba zaka dinga yi. Amma in ka sake kiyamun laili, to komai ma da ka iya sakewa. Wata ran sai kaga watan ka guda baka karanta Alkur'ani.
Duk wanda ke sallan dare duka bawa Allah matsayi ne. Duk darajar mutum, annabi ce tashi cikin dare kana sallah. Annabi ne ya faɗa. In kana neman daraja, kana neman biyan buƙata, annabi ce tashi cikin dare kana sallah. Kai, in kana sallan dare ma cututtuka, curuta ba su samun ka da yawa. Sai dai kaga cuta ta same ka, jarrabawa ce Allah ke jarraba ka.
Saba ma Allah. Annabi ya ce ku riƙe qiyamul laili. Abu na farko, annabi ya ce al'adar salihai ne. Abu na biyu, annabi ya ce yanzu yanzu takan samar wa mutum kusanci a wajen Allah. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kankare zunubai. Na huɗu, annabi ya ce tana hana saba ma Allah.